Bikin zagayowar shekarar Musulunci buki ne da ake gudanarwa duk shekara, musamman a da dama daga cikin ƙasashen Musulmi, domin karrama hijirar Manzon Rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. A nan jihar Zamfara dai, haɗaɗɗiyar ƙungiyar matasa Musulmi ta shirya wani gagarumin wa'azi a wani ɓangare na ababen da ta tsara don murnar shigowar sabuwar shekarar Musulunci ta 1445 bayan hijira. Wa'azin mai take "Gudunmuwar jagoranci na gari ga warware matsalolin rashin tsaro da na tattalin arziki a Najeriya bisa mahangar Musulunci", ya dai jaddada buƙatar da ke akwai ga jagorori da mabiya na su yi aiki tare, kowa ya sauke nauyin da ke kansa don samar da al'umma mai cike da zaman lafiya da ci gaba.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai ita shugabancin nan amana ce, kuma ranar tashin kiyama kunyata ce da nadama face wanda ya riƙe ta da haƙƙinta kuma ya saukar da abin da ya zama wajibi a kansa dangane da ita.
Mataimakin gwamnan jiha Malam Mani Mummuni, wanda shugaban ma'aikata na jiha Ahmad Aliyu Liman ya wakilta, da mai martaba Sarkin Fulanin Bungudu wanda ya maganta a madadin majalisar sarakuna ta jihar Zamfara, sun buƙaci al'ummar jihar nan su mara faɗi tashin da yanzu haka gwamnati ke yi a kowane mataki don tabbatar da wanzar da zaman lafiya a kowane ɓangare na jihar nan da ma wajenta.
Mai girma gwamna da mataimakin shi da sauran makarraban shi, mu musu addu'a da sauran duk shugabanni na sassa cewa Allah ya riƙe hannunsu, Allah kada ya ba su da da su.
Shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar matasa Musulmi ta ƙasa reshen jihar Zamfara, Ustaz Sanusi Muhammad Kwatarkwashi, ya ce taron da ake shirya kowace shekara na da manufar jaddada muhimmanci da tasirin da ke ga kalandar Musulunci ga al'ummar Musulmi da kuma ba da shawarwari game da mafita kan wasu matsaloli da ke addabar al'umma, tare kuma da ƙaddamar da kalanda ta wannan shekara ta 1445, inda gwamnatin jihar Zamfara da gwamna Dauda Lawal da wasu muƙarrabansa suka sai kalandar a jimlace kan kuɗi naira miliyan 4. Jamilu Ibrahim Gusau.